من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa, kina Ngurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 5 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatunmu da littafin Suwar Minhaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Ra'fatul Basha. Da ikon Allah muna magana akan Umar ibn Abdul Aziz, wanda mun yi magana a baya kan ɗansa Abdul Malik Ibn Umar ibn Abdul Aziz. Mun yi magana kan wani ɗabi'a da ya nuna ta ƙwarai wadda bai so ya zauna a cikin ƙasar Siriya, ƙasar Sham, domin gudun kada abubuwa na more rayuwa da Allah albarkaci ƙasar Sham ya ɗauki hankalinsa, wannan ya hana shi bautawa Allah. To sai ya tattare ya koma bayan gari, ya kuma 'yan garuruwa da ke bayan ƙasar Sham a ce yake rayuwa. Amma duk da haka mahaifin nasa bai bar shi ba, duk da ya san nagartar yaron, ya rubuta masa wasiƙa yana mai jaddada masa cewa ya zamanto mutum mai tsananin tsoron Allah. Duk da ma ya sani akwai matsala ta shedan dama wadda za ta dinga fusgan dukkan wani saurayi. Duk mutumin da aka ce na matsayin girma, yana matsayin halin balaga, zaka samu akwai fusgar shedan kala-kala. Sannan a koda yaushe shedan zai na ƙoƙarin ya ga ya zai rudar da kai, ya zai ɗauke ka daga tafarkin ƙwarai ya ɗauka ka ɗaura ka kan tafarki mara kyau. To wannan yasa baban ya rubuta wasiƙa yake ƙara tunatar da yaron cewa kamata yayi yadda ka ɗauko rayuwarka to ka jure a haka. Kwata-kwata kada ya dai sakaci da wannan matakin shekarun, saboda wani abu ne wanda komai zai iya faruwa a wannan matakin. Idan rayuwa ta lalace a wannan matakin, gyara tana da matuƙar wahala. Idan rayuwa ta yi kyau a wannan matakin, to abin da yake gabanta kuma ana tsammanin zai fi na bayanta kyau. Da lokacin da ya kamata a ce ka ruɗe ɗin, lokacin Allah ya tsare ka, lokacin da hankalinka zai dawo jikinka, hormonal changes, abubuwa sinadarai da Allah yake halitta a jikinka wanda suke sa kana ganin da kai da babanka ɗaya, da kai da mamarka ɗaya, da haka yanzu kai ma za ka iya kai aure, da haka babanka ba dan ma da shekara nawa ne ma fi ka kwata-kwata ne, duk wani abu da yake ji da shi kai ma kana ji da shi. Eh, to idan lokacin da hankalinka ya dawo jikinka, idan a wannan matakin na balaga Allah ya tsare ka, to abin da zai biyo bayansa lokacin da hankalinka zai dawo jikinka, za ka ƙara zama nagartaccen bawa sama da wannan lokacin da kake cikin haɗari. Idan kuma mutum ya lalace a wannan matakin, to illa ma rahima rabbi ne kuma, sai kawai abin da Allah ya taƙaita. Wani sai daga nan in ya fara shaye-shaye to sai dai kawai yadda hali yayi. Wani daga nan in ya zama ɗan iska sai yadda hali yayi. To shi yasa yake ja wa ɗansa kunne. Za mu tashi inda Malik yake cewa haddatha Maimun ibn Mihran. Maimun ibn Mihran ya ba da labari, wazir Umar ibn Abdul Aziz, wanda Maimun ibn Mihran shine wazirin Umar ibn Abdul Aziz, wa qadihi kuma shine alƙalin Umar ibn Abdul Aziz, wa mustasharuhu kuma shine abokin shawararsa. Wadda Maimun ibn Mihran yana daga cikin mutanen ƙwarai sosai. Wata nan muka samu gaba-gaba za mu yi magana akan tarihinsa in Allah ya yarda takaitacce.
Yake cewa da kaltu ala Umar ibn Abdul Aziz. Yace wata rana na shiga wajen Umar ibn Abdul Aziz, fa wajadtuhu yaktubu risalatan ila ibnihi Abdul Malik. Yace sai na tarar da Umar ibn Abdul Aziz yana rubuta wasiƙa zuwa ga ɗansa Abdul Malik, wanda muke kan tattaunawa a kansa. Ya'izuhu fiha wa yansahahu, yana masa wa'azi kuma yana masa nasiha. Abinda ake cewa alwa'azu shine abinda zaka wa mutum na jan hankali. Shi yasa Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Wa'azi wani abu ne da ya shafi abubuwa masu kyawu da za a dinga ɗaura mutum a kai yayi. In kai kaza zaka samu kaza, abubuwa nagartattu wadda za su zama da ka mutumin ƙwarai, wadda wannan zai kai ka zuwa ga gaccin aljanna. Amma tazkira ita kuma wani tsoratarwa ne. Shi yasa Allah ya ce fa zakir, kai tunatarwa, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunatarwa yana amfanar da mu'minai, ko da shedan ya fara jan su to sai su dawo sanadiyan wannan jan kunnan. Wai basiruhu, yake ƙoƙarin nusantar da shi, ya nuna masa abin da yake gaban sa fa mai hadari. Wa yuhadhiruhu, yana mai ja masa kunne cewa ayi taka tsantsan da rayuwa. Wa yunziruhu, sannan kuma yana masa gargaɗi. Wa yubashiruhu, yana masa bishara. Annadhru shine kuwa mutum gargaɗi idan ya abu mara kyau kuma shi da zamanto mara kyau. Sannan albishara shine kuwa mutum wa abu abin nan nagartaccen bayanai wanda idan ya bi su kuma zai samu aljanna. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama ana munzir, ni mai gargaɗi ne. An gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi ne kuma mai bishara ne. Wa kana mimma jaa fiha qawluhu, na daga cikin abin da Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta wa ɗansa shine amma ba'du, ya ce ya kai ɗana ɗan ƙanƙani, fa inna haqqa man wa'a anni wa fahima qawli la anta. Yace mafi wadda yafi cancantan ya tattara magana ta, mafi cancantan mutumin da yafi tattara magana ta kuma yafi fahimtar magana ta to kai ne. Duk ‘ya'yana da Allah ya bani, mafi cancantan wadda ya fi gane maganata daga na faɗa ya gane kuma ya fi fahimtar maganata to kai ne. Akwai irin wayannan mutanen wadda in yayi magana wani baya ganewa sai wani ya fassara masa. Kamar Ibn Taymiyyah, rubutun da yake yi wani rubutu ne wanda yana da wani tsari, malaman hadisi za su na amfani da shi. Wani abin an gagara ganewa sai dai a wajen Ibn Qayyim al-Jawziyya sai ya ce a kaza malam yake nufi. To akwai mutane irin wannan. Da haka a cikin mutane yanzu akwai wanda kana faɗin magana kawai ya gane. Akwai wanda idan ka faɗi magana ba zai gane da wuri ba. Yanzu bari ba mu wani kacici kacici misali. Professor Mansur Sokoto yake cewa duk lokacin da ka samu dukiya ka raba ta gida huɗu. Ɗaya ka ba da bashi, ɗaya ka biya bashi, ɗaya ka yi ajiya, ɗaya ka zubar. Waye zai gama guda hudun nan? Ɗaya ka ba da bashi, ɗaya ka biya bashi, ɗaya ka adana, ɗaya ka zubar. A ba ne ka maimaita ba. Fassarar su nake nufi, waye zai iya fassara musu? Aw shi maimaita min yayi. Yanzu waye zai fassara min? Yawwa.
Ɗaya ka biya bashi da yake nufi, yana nufin ka sadaka da shi.
Ɗaya ka biya bashi. Ka faɗi tun daga nan. Tun daga nan ka faɗi. Ɗaya ka biya bashi. To.
Ɗaya ka ba da bashi.
Ka ba da bashi. Ba shi ba ne, ka faɗi kai ma. Ka ba Allah bashi ba shi ba. Kai ba.
Ɗaya ka biya bashi shine ka ba da zakka.
Ba shi ba ne, kai ma ka faɗi. A ba fuska ake so ba, ansa ake ban. Kun ba da gari? Ka ba da bashi shine ka yi investing akan 'ya'yanka. Bashi ka ba su ai. Idan ka girma za su biya ka bashi. Karba ta gida huɗu ba za ka taɓa asarar ta ba. Iyayenka da ka biya Allah zai sa maka albarka a rayuwarka. Kuma dama sun ma dan ka musu. An gani yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Bashin da kake ba su dama sun maka. Babanka yanzu yake kashe ma kuɗi kai makaranta. Ai tsammanin shine wataran zaka taimaka masa. Ya ce baba ga wannan akai min sadaki.
Baban kuma yanzu ya zama bai da komai. Yanzu ya biya baban shi bashi? Yawwa, babanka yana investing akan gadan wata ran kamar. To kuma 'ya'yanka kana investing, babanka yana idan wata ran kamai. Kana investing akan 'ya'yanka dan wata ran su ma. Zaka ci dole abinci, amma abincin da kake ci ai ba zubarwa kake yi. Ko? Yawwa, wanda ka ajiye shine wanda ka sadaqatul jariya, shine kadai. Shi yasa manzo Allah yake cewa ɗayan ku, wai me yasa ɗayan ku yake nuna dukiyar wani tafi dukiyarsa muhimmanci a wajensa? Sabai suka ce ya manzo Allah, ta yaya dukiyar wani za ta fi dukiya ta muhimmanci a wajena? Annabi ya ce ƙwarai ma ku haka ne. Kuɗin da kake ci shine naka yi, amma kana wa kanka ƙauro, wanda kake tarawa wasu kake tarawa. Ka mutu, matarka ɗaya bisa takwas, ɗanka ɗaya bisa shida, babanka ɗaya bisa shida, mamarka ɗaya bisa shida, sauran yayanka su kwashi. Amma kana ƙyashin ka ci mai daɗi dan ka tara, yanzu wanda ka ci ne rabanka. Amma gashi kana wa kanka ƙwauro, yanzu kaga dukiyar wani kake ƙoƙarin taskacewa, ka fi bata muhimmanci akan kai wadda za ka amfana a rayuwarka. Ba haka ba ne? Daga ka ɗan samu dubunka 200, fili zan siya. Dubunka 400, ce gona zan siya. Dubunka ɗari kaza, mota zan siya. Duk wannan abin kana tarawa wasu ne. Wanda ka ci, ka sa a tufa a jikinka, shine iya rabanka. Shi yasa malamai suka ce a duk arzikin mutum bai cin 1 bisa goman arzikinsa. A duk abin da kake samu ka auna, baka wuce wancan kake ci. Duk sauran wasu kake wa. Allah ya sa muna ganewa. To shi yasa ne yake cewa kai ka fuku. Yanzu kaga a maganan nan akwai wanda mai yiwa da a ce akwai wani wadda yana gane terminologies ɗin malamai, da wani na faɗa zai fara tunanin to ina. Yanzu misali Abdullahi dan Umar, lokacin da ake zaune a majalisin manzo Allah, sai manzo Allah ya ce inna fil ghabati la shajaratun. Manzo Allah ya ce a cikin daji akwai ta bishiya. Wannan bishiyar manzo Allah ya ce kwatankwacin mumi take. Waye zai gaya min wa ita? A wannan ina san kowa ya sani. Yana daga hannu. Abdullahi dan Umar sai ya ga Sayyidina Umar bai ba da ansa ba. Sayyidina Abubakar bai ba da ansa ba. Sayyidina Usman yana nan. Sayyidina Ali suna nan, kowa suna nan. Sai ce kai gani dan kankani a ciki, ga babana ma bai ba da ansa ba. Idan na yi garaje, amma ni na san cewa dabino manzo Allah yake nufi. Ibn Hajar sai da ya ba da kamanceceniya tsakanin dabino da mumini guda 36 a Fathul Bari. Dabino ya kama da mumini similarities 36. To sai yake cewa sai na yi nauyin baki saboda karin faɗa ya zama manya sun kasa ni yaro na ba da labari. Da muka fito sai yake cewa babana wallahi baba annabi yana faɗa na san itaciyar dabino ce, amma na ga baka faɗa ba. Yace ka ji wani abu kamun shiru Allah. Yace da a ce ka faɗe ta da yafi min alkhairi da a bani abin da rana ta haska gaba ɗaya cikin duniyan nan. Ai annabi zai san cewa kana da hangen nesa. Kaga shi kawai ana annabi an kawo masa jummar ne, an kawo masa damkan dabino, yana gaban manzo Allah yana ciran dabino yana ci. Annabi na kan cin dabinon ya faɗi wannan ƙalubalen wanda ka ci ka cin. Ai ya kamata ka gane ai. Ga satan ansa a gaban ka? Ga chip din, microchip din a gaban ka? Kusa microchip ai. In za a je makaranta ana yin microchip ba? To ga microchip manzo Allah Abdullahi ya ce ai abin da ya sa ma shi manzo Allah dabinon yake ci. Shi yasa ne tunanin mai yiwa matsalan akan dabino ne. Allah ya sa mun dace. Yace wa inna Allaha wa lahul hamdu. Yace lalle inji shi baban ki ga dan. Yace lalle Allah madaukin sarki dukkan yabo ya tabbata gare shi, dukkan godiya ya tabbata gare shi. Kada hasana ilaina fi saghiril amri wa kabirihi. Allah madaukin sarki ya kyautata mana al'amura ƙanana da al'amura manya. A wajen Allah babu wani matsala da zai taso wa ɗan adam kai kana ganin ta ƙarama, to a wajen Allah ba ƙarama bace. Shi yasa manzo Allah ya ce za su alti Allah fa'azzimul mas'ala. Idan za ka roki Allah ka girmamar da matsalar. Ɗari kake nema ka shinkafa da wake. Idan ba ka da ɗarin za ka roki Allah ka sunkuya da ka fashe da kuka. Ce ya Allah, Allah kana kallo ya Allah. Ka fashe da kuka eh mana. Idan Allah ya tashi kana gama kukan nan sai ya ga wani abokinka ya ganka tawo ga kanan kai furna furna idan ka ya faffada. Shi kai wani alama shi fa yunwa yake ji ba. Kawai sai ga haka aljihu yana cira sai ma ta polisawa. Kawai ka dami. Kai za ka yi tsammanin 100 ne ba? Kana duba sai ga shi ruwan toka ne sai ka ce good, shinkafa da wake da lemo eh mana. Har ruwan roba hina sha. Eh mana. Muna ganewa? Don haka idan za ka roƙi Allah, shi Allah maɗaukin sarki al'amari ƙarami a wajen Allah da babba Allah bai barin bawa sai ya taimaka masa. Shi yasa Allah ya kyautata mana a dukkan lamuranmu.
Fadhkur ya bunayya fadlullahi alayka wa ala walidayka. Yace ya yaro, fadhkur ya bunayya, ya ce ya dana, ka tuna da falalan Allah a gare ka. Wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya maka falala babu iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Falalar da Allah ya ma, idan zaka irga ba za ma ka yi kirgawa ba. Allah madaukin sarki ya baka lafiya, Allah ya baka ji, ya baka gani, baka biya Allah ko naira ba. Yanzu fitsarin da kake zuwa ka tsugunna kai kana limshe ido, idan Allah ya kawo jarrabawa ciwon koda ya same ka, kafin a cire ma wannan fitsarin a TH sai ka biya 20,000, 10,000, wanda Allah madaukin sarki a rana guda 10 kake Allah bai tambaye ka ko naira ba. Haka ne? Abincin da kake ci Allah ne ya tsiran maka, baka ba Allah cin hancin ko naira ba. Ka shuka guda ɗaya, Allah ya tsiran maka da guda 700. Daka falalan Allah ga bawa ba za ta irgu ba. Duk wani abu da kake ganin Allah ya hana ka, to ya baka wani abin da wannan wanda ya bashi abin da Allah ya hana ka nashi, to ya baka wani abin da shi ma bai bashi ba. Wannan sunan Allah ce. Idan Allah ya baka kuɗi sai bai ban kuɗi ba, to zai na gani ma kuma akwai abin da Allah ya bani bai baka ba. Idan Allah sarki ya baka lafiya kana kwance kai, to sai ga akwai abin da kana kwance baka lafiya amma Allah ya baka shi wanda kuma yana buƙatar sa. Haka Allah ya tsara. Da haka fallan Allah tana da yawa. Sannan ka gane cewa ka dinga tuna falalan Allah gare ka, sannan ka dinga tuna falalan iyayenka a kanka. Kisa Allah ya ce qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce Ubangijinka ya hukunta cewa kada ka yadda ka bauta wa kowa sai Allah, sannan iyayenka ka kyautata musu. Duk wata cakwakiya da za a yi, ka daure ka rabu da tsofin nan lafiya. Wannan tsofin wallahi da Allah ya haɗa ka da su sun kai matakin girman nan. Shi yasa Allah ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah ya ce idan ka samu wanda daga cikin iyayenka girma ya same shi, mamar ko baban ko dukkan su biyu ka same su girma ya same su, Allah ya ce kada kana ganin tsofi mutanen da ana magana ka ce kai. Shaukani a cikin Fathul Qadir ya ce idan kuna magana da babanka sai ka sa tsinke kana cire dattin farcen ka, ya ce ka saba wa Allah, Allah sai ya kona ka. Kai ufin. Idan kana magana da babanka ka gane cewa, ko kana magana da mamarka ka gane cewa daga Allah da manzansa babu wasu wadda kake buƙatar albarkarsu, kake buƙatan ka musu ladabi da biyayya sai iyayenka. Babu wanda Allah ya haɗa su a aya ɗaya da shi sai iyaye. Ai da makaranta ɗazu, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa abudu rabbaka wa abu cikin suratul nisa'i wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Allah ce ka bauta Allah shi kadai, kada ka tarayya da komai. Sannan Allah ya ce iyayenka ka kyautata musu. Duk wata rigima da za a yi a duniya, bari mu a dunkule, duk wani jagwal da za a yi a duniya, wallahi in tsakaninka da iyayenka lafiya, wallahi za ka warware. Duk wata rigima in dai tsakaninka da iyayenka lafiya, matsala mai sauƙi ce. Amma duk wani falala da ka samu da duk wani kwanciyar hankali da ka samu, in dai tsakaninka da iyayenka akwai matsala, wallahi ka shiga uku. Saboda Abdullahi dan Umar yana cewa dukkan mutumin da ya wayi gari ya ga mamarsa da babansa na da rai, to ƙofar aljanna ta ƙofa biyu zai iya shiga. Ka kyautata babanka ya ce Allah ya ma albarka, ya ce ƙofar aljanna ka buɗe kanka. Ka kyautata mamarka ta ce Allah ya ma albarka, ƙofar aljanna ka buɗe wa kanka. Idan ka ga mahaifiyarka ko mahaifinka kana wannan da ƙurjinka a zuciyarsa, a ranar kana da hankali bai kamata ka yi bacci ba. Saboda inda za ka mutu a wannan lokacin, in matuƙar bata yafe ba ko bai yafe ba, ka mutu dan wuta. Mahaifiyarka Allah yake cewa ka duba ɗan adam, hamalatu ummuhu kurhan ala kurhin, a wani wajen hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mahaifiyarka ta ɗauke ka wata 9 a cikinta. Daga ran da ta haife ka, daga ran da ta samu cikinka ranar farko, daga cikin yayi sati ɗaya kwanciyar hankali ya ƙare mata, sai ta yi wata 9. Ita ce yawu, ita ce amai, ita ce hajijiya, ciwon kai mai bala'in tsanani, PCV ta ya sauka, BP ta ya sauka, Kafar ta fara ciwo, kama ka juya mata a ciki. Idan kai wata 4 ta daina bacci mai kyau. Idan za ta juya nan, kai kuma kana ci, ka ce ba ta nan zan kwanta ba, dole ta nan za ki juya. In ta juya ta nan, ka ce a na fasa, ta nan za a kwanta, sai dai ta zauna. In ta zauna, to shine shi kuma sai ce good, ya zai na samu positioning, sai shi kuma ya nutsu. Ba ta yi ta yi bacci ba, haka za ta dinga rayuwa da shi. Yana girma, idan yayi wani juyin sai numfashinta ya ɗauke. Amma haka za ta haife ka. Kwata-kwata ƙofar da Allah ya wa mace bai wuce 1 cm zuwa 1.5 ko 2 cm, amma idan za ta haife ka sai ya buɗe 10 cm. Dangal guda gaban mace ke buɗewa. A wannan abin, duk mace ka tambaye ta tsakanin naƙuda da mutuwa, mata cewa suke sai sun mutu za su gane wanne yafi wanne wahala. Mace kana kallo idan za ta haifu, kan yaro in ya fito, yaron zai farka ta ya haɗa al'aurata da duburarta. Wata daga nan rayuwarta ta lalace kenan, billahi azim. Idan aka yi ɗinki, idan ba a yi sa'a ba aka samu nama ya tsiro a wajen, fistula, shikenan wajen ba zai haɗu ba. A yi sojari, a kankare a kankare, a haɗa wajen ma ya ƙi haɗuwa. A kanka kai kaɗai. Bayan ta haife ka, mamanta za ta dinga baka har kai wata 18 ko wata 20. A cinyata za ka yi fitsari, a nan za ka yi kashi, a nan za ka yi tumbuɗi, a nan za ka yi amai, a nan za ka yi majina. Amma ba ta nuna ƙyama ba. Idan kana mura, ta ji baka numfashi, kana kwar kwar kwar, sai ta saka bakinta a hancinka, ta zuƙo majinan da bakinta, ta zubar a gefe, ba ta ƙyamar ka. In ba uwa ba zai yi wannan aikin? Idan baka da lafiya, ita ma ba ta da lafiya. Duk wata uwa haka take. Ta kwammace ta yi jinya ɗanta ya zama lafiyar shi kalau, amma daga ran da aka ce ɗanta bai da lafiya, mura yake, sai ta fara rashin lafiya. Mace za ta haifu yau, tana cikin wani yanayi, hayyacinta, yanayinta is not ba mai kyau ba, amma aka riƙe ɗanta a asibiti, za ta bar gida ta je asibiti daga ta warke saboda ta kula da ɗanta. Haka ne? Idan ka farka da daddare kana nya, kafin kai in kai ɗaya, kamun kai na biyu ta buɗe ido, shikenan baccin ya ɗauke. Ta tashi baccin ba, ya gaji da kwanciya, ya gaji da kwanciya, ta nan ya gaji, ta nan ma ya gaji, sai dai ta haƙura da baccin, ta tashi ta zauna tunda shi zaman yake so. In ya farka ƙarfe 10 ba zai kwanta ba sai asuba ta yi. Idan asuba ta yi, ta yi sallan asuba, yaran makaranta. Da rana kuma girkinka, girkin yara, shara, wanke-wanke, shi kuma lokacin sai awa 4 yana bacci. Daga dare yayi za ta kwanta, ya ce shi ya yi baccin shi da rana, yanzu da daddare hira za a yi. Haka iyayenmu suka rine mu. Wani bawan Allah yana sai da turare irin a jakan fata ɗin nan. Ya ce kai, ban gane mamata ta sha wahala ba sai da matana ta haifi yaron fari. Na ce Allah abuwar, ya ce aradun Allah. Na ce me ka gani? Ya ce wallahi wahalan da na ga matana kawai tana sha, na je na ce mamata dan Allah mama ki sake min albarka sabuwa. Na ce mama na gode wahalar da kika sha a kaina. Haka iyayenmu suka rene mu. Idan kana kuka ta goye ka a baya sai ka yi bacci, tana ta jijjiga ka. Babanka yana can yana bacci. Idan ya ga an dame shi da kuka ma ya tashi ya tsaki ya koma falo ya sanet. Ce kawai yaro ya zo. Akwai wani mutum da na san shi a Damaturu. Yana da ɗansa ƙaramin yaron, shekara watan shi 7 ko 8 a wancan lokacin yaron. Akwai ran da yaron yana kuka. Duk ran da yaron ya dame shi da kuka, irin gida mai corridor nan ne. Da yaron ya dame shi da kuka sai ya ɗauki yaron, sai ya fitar da shi tsakar gida, sai ya sa sakata a corridor, ya sa kwaɗo, ya sa makullin aljihu, ya ce maman shi zo ki wuce, je ki kwanta. Ya bar jaririn a waje. Mata ta ga ba za ta iya ba. Idan ya ɗauko yaron sai da ce bari mu fita tare, sai ya ce fita tare. Sai su fita tare shi da uwar. Sai uwar za ta zauna a iska, a sanyi, a tsakar gida. Sai idan yaron ya yi bacci sai ta lallaɓo ta zo ta kwantar da shi. Bai da yaro ya hana shi bacci ba. Uwa ba za ta iya rabuwa da ɗanta ba. To shi yasa yake cewa fadlullahi alayka wa ala walidayk. Kada ka manta da falalar Allah da iyayenka. Mahaifinka daga an haife ka Yana da kuɗi baya da kuɗi zai nemo ragon suna laƙiƙa. Manzo Allah ya ce ya quyo masabihi aw yaro suna a ranar 7 ɗinsa. Za a maka suna, babanka zai nemo kuɗi, ya samu bai samu bashi zai ci ba, bashi zai ci ba, haka zai je nemo. Wani bawan Allah jiya shekaran jiya yake gaya min cewa matar shi ta haifu bai da kuɗin ragon suna, yace ya je ya ciyo bashin rago ya yanka wa ɗan nasa. Baka sanya aka yi babanka ya maka suna ba, kawai ka tashi ka girma. Babanka yana da buƙatar kuɗi yayi wani uzuri nashi, amma zai haƙura ya siya maka sokawan naira 60. Kun sokawan 60 ai? Haka zaka sake siya, kana ma farin ciki Allah ne ya baka. Wai kai haka dan kar yaron ya bata jikin shi da fitsari ne. Idan bai da kaya kai zaka masa. Za a zo sallan layya azumi, baka da kayan da zaka je idi, amma zaka iya siya mai kayan 5,000, 6,000, 10,000 ya sa saboda shi yaro ne. Ka biya masa kuɗin makaranta yayi karatu. Ka haƙura da duk wani jin daɗin rayuwa don shi ka maida shi mutum. Shi yasa Allah manzo Allah ya ce la'anallahu man la'ana walidayhi. Allah ya tofin alatsini, Allah ya tofin alatsini ma wanda ya tsine uwa iyayensa. Idan ka kalli uwarka ka zage ta, ko ka kalli mahaifinka ka zage shi, to Allah ya ma tofin alatsini. Allah ya tsine ma albarka. Za ka yi mamakin ƴan matanmu na yanzu. Kaga yarinya mata na mata magana tana cewa wajen Allah ke matan nan ana abu ɗaya ana ta gaya miki magana. A kowanne tana cewa mamata ni matsala ta da ke ba kiya jin magana ne. Na ce ke wannan ɗin waye ce? Ce momsi ce. Ce shine ba ta jin magana ɗin? Kina so ki yi albarka kuwa? Kina so ki haifi ta miki biyayya kuwa? Kina kallon mamai kina ce ta ba ta jin magana? Uwa wasa ne? Na tambaya ɗaya na mata. Na ce kina da period cramp? Kina da period pain? In kina period kina al'ada kina shan wahala? Ta ce yana da ciwon mara. Na ce akwai wahala ko ba wahala? Ta ce in ya tashin lokaci kamar zan suma. Na ce to wannan kawai kwai ne ya zo mahaifa kike shan wannan wahalar. A fashe ma ya zo mahaifa kike shan wannan wahalar. In kika ɗauki ciki za ki gane baki da wayo. Za ki san matan nan ta sha wahala a kanki. Ta miki makaranta, ta maida ki mutum, amma kina kallon ta kina ci ana mata magana ba ta ji. Uwarki. Haba. Kar ka yadda abi haɗa ka da iyayenka. Idan ka bi iyayenka sau da ƙafa, Allah zai haɗa ka da wanda za su bi ka sau da ƙafa. Uwaisul Qarni wanda ya sa manzo Allah ya ce ya zama mustajabu da'awa, waliyin Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin mutanen ƙasar Sham, Syrian da muke magana, manzo Allah ya ce akwai wani mutum sunan shi Uwais. Duk wanda ya haɗa shi ya ce masa addu'a, in ya maka addu'a automatic Allah ya karɓa. Kawai approve ne, yana da mustajabu da'awa. Manzo Allah ya ce dalilin da yasa ya samu karɓaɓɓiyan addu'a yana yi Allah ya karɓa, ya musulunta, yana so ya zo ya ganni, amma saboda mahaifiyar shi tsohuwa ce ta tsufa sosai, shi yake ɗaukan ɗawainiyarta, za ta yi bayan gari a wajen, ya ɗaga ta, ya gyara ta, ya wanke mata, ya sake mata shimfiɗa, ta sake wani bayan garin, baya zuwa ko ina dan ɗawainiyar mahaifiyarsa. Kula da mahaifiyarsa ya sa bai zo ya ganni ba. Manzo Allah ya ce wannan abin ya sa Ubangiji ya bashi karama nan yayi addu'a Allah ya karɓa. Da Allah ya daura masa ya sauke nauyin Ubangiji, Allah yana bashi lada guda biyu. Yace ba dan biyayya ga mahaifiyata ba, yace ai da na so zama bawa. Abu Hurairah kullum ya tashi da safe sai ya je gidan mamarsa ya gaishe ta. Yace kaifa asbati ya umma, mama ya kika waye gari? Tace na waye gari lafiya Abu Hurairah. Sai ya tafi wajen manzon Allah. Da yamma sai ya kuma ya ce kaifa amsaiti ya umma, ya kika waye gari ya mama? Sai da ce na waye gari lafiya ya Abu Hurairah. Da safe da yamma sai ya gaishe da mahaifiyarsa. Za ka ga matasanmu ne yanzu, mutum gari ya waye, mamashi tana ɗaki a kwance, wai yanzu ya buɗe labule, ce mata ya ni fa zan fita ne fa. Uwar sai gari ya waye na ce to shi zai fita. Akwai yaron da ya samu kuɗin da ya kai 100,000, uwarsa bata sani ba, tana neman naira 100 a rana da dare sha shayi, da safar sha shayi, idan ta karya 100 ba zai bata ba. Amma yana da 100,000 da wai har ya siya abin 100,000. Ka gaya min ta rayuwa za ta yi albarka. Wani akan mahaifiyarsa, akan matarsa zai kori mahaifiyarsa a gida. Akwai mutumin da na gan shi, mamarsa ta zo gidansa, suka samu matsala da mahaifiyarsa, Dan Allah dan Annabi, idan matarka wai har mamarka a gidanka, wai har mamarka tana magana tana magana, 'yar uban waye da ba za ka kore ta ba? 'Yar waye ita? Har za a yi wani magana ɗaya biyu ne ma? Uwa wasa ne? Ana canza mata amma ba a canza uwa ai. Take cewa yau sai kin fita a gidan nan, in ji uwarsa. Ai tana da iko da shi da matar tasa. Ta ce yau ba za ki kwana a gidan nan ba sai kin fita. Da ya shigo ya same sai ta ce ka zaɓi ɗaya, ko ni ko ita. Sai ce mama gaskiya dai ki yi haƙuri. A minti ɗaya irin wannan tunani na dabbanci me yake nufi kenan? Mun zana da yarinya kuta da muka zauna tun da babanta muna magana. Da muke magana, abin da ya tayar min hankali shine idan ta yi magana ta yi magana, ya ce wani ɗin waye ne? Sai ta kalle shi, babana ne. Yadda ka san ba shi ya haife ta ba. Na ce mata karki manta da mutumin nan bai so ki rayu, ran da ya haife ki da ya kashe ki. Annabawan Allah jabbaran shaqiya, ya ce ni mai biyayya ne ga mahaifiyata, ban zamanto jabbar mai girman kai ba, shaqiyan tawabbe, ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Annabi Isa kenan ya ce shi mai biyayya ne ga mahaifiyarsa, tunda bai da mahaifi sai mahaifiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma bai ga mahaifiyarsa ba. Yace na roki Allah da autullah, na roki Allah, Allah ya yafe mamata. Ya na roki Allah ya bani dama in ke mahaifiyata addu'a kai. Na roki Allah ya bani dama in ke mahaifiyata addu'a. Falam ya zalli, Allah bai min izini ba. Wa da'autullah, na roki Allah izini in je kabar mahaifiyata ziyara, fa azina li, Allah ya min izini. Abdullahi dan Umar ya taba ganin wani mutumi suna tafiya shi da babansa, sun yi kama kama an raba kunu. Sai ga yaron sun jira shi da babansa. Sai ce kai zo, ma manzil haza minka, wannan me ɗinka ne? Yace abi, ya ce babana ne. Yace kai la tamshi amamahu, idan kuna tafiya kada ka shiga gabansa, wala tajlis qablahu, idan kuka zo ku zauna kar ka zauna kafin babanka, wala tusammihi bismihi, kada ka kira babanka da sunan babanka. Wannan tarbiyyar manzon Allah ce ya ba mu. Abdullahi dan Umar akwai ran da yana tafiya ya ga wani mutumi, dama zai tafiya aikin hajji, yana da jakinsa da yake hawa, yana da kuma raƙuminsa da yake hawa, da ɗaliban shi suna raka shi. Rana yana tafiya sai ya ga wani mutumi ya sha rawani, ya gitta da ƙafa. Kawai sai ya ga Abdullahi dan Umar ya dira akan raƙuminsa, sai yana da rawaninsa, sai ya kunce rawaninsa da hular tasa, sai ɗora dattijon. Sai ce dattijo ga wani raƙumin ka hauna kana tafiya da ƙafa. Sai kuma kan jaki. Sai ɗalibansa suke tambaye shi, Ibn Umar man haza, wannan waye? Sai ce kana sadiqan li Umar, wannan mutumin abokin Sayyidina Umar ne. Na daga cikin biyayya ga mahaifinka shine ka girmama abokanan mahaifinka. Malamai suka ce ko bishiya babanka ya shuka yana mata bayi, idan babanka ya mutu wajibinka ka ci gaba ma wannan bishiyar bayi, biyayya ma babanka ne. Bishiya fa, wannan kana babanka biyayya ne. Annabawan Allah gaba ɗaya zama suke lafiya da iyayensu, saboda sun riga sun sani babu wani abu da zai kai ɗan adam zuwa ga aljanna kusa sama da biyayya ga iyaye. Wata rana ɗan Abbas yana zaune a masallacin manzon Allah yana karantarwa. Kawai sai ga wani mutum ya shigo yana wato a rikice. Sai ce masa Ibn Abbas ne. Ya ce ɗan Abbas, shin kana ga idan mutum ya kashe mutum Allah zai yafe masa? Na kashe mutum ne, kana ga Allah zai yafe mun? Ya ce halau muka hayya. Ya ce mahaifiyarka na da rai? Ya ce ba ta da rai. Ya ce gaskiya ka je ka ta tuba kawai, ba wani abu da zan gaya ma sai dai ka je ka tafafa ta tuba. Ya ce to ɗaliban ɗan Abbas suka ce me yasa ka tambaye shi ana hayatu ummihi, rayuwar mahaifiyarsa? Sai ya ce ban san wani baki da yake da albarka akan ɗa ba sama da bakin uwa akan ɗanta. Ko kisan kai kai, idan mahaifiyarka ta roƙa maka gafarar Allah, Allah ana fatan Allah zai yafe maka. Me yasa damuwa take damun mu?
Idan kana da matsala, kar ka ɓata kanka lokaci. Siya wa mahaifiyarka goron 50, siya mata tsiran 500, ka ce mama ci wannan ki min addu'a. Ta ci, ta ce Allah ya albarka, mi Allah ya baka abin da kake so. Wallahi alazim ka jira lokaci kawai, approve ne. Idan ka mutu lafiyar ka kalau da iyayenka, kwanciyar kabarin ka ma daban ne, saboda baka da matsala tsakaninka da Ubangiji, ka masa bauta, tsakaninka da iyayenka ko rabu lafiya. Wajibi mu gyara alaka tsakaninmu da iyayenmu. Kar ka yadda kana da kurji da iyayen da mahaifiyarka. Idan ka san akwai wani case da kake kai da mamarka, kai da babanka, wallahi ka je ka samu lokaci ku zauna, ka zubar da hawaye, ka yi majina kana ta facewa, ka ce maman baki yafin ba zan tashi ba. Wallahi iyaye sun kai ga haka. Idan mahaifiyarka ka ɓata mata rai ko ka ɓata mahaifinka rai, idan kana da hankali bai kamata a ranar kai bacci ba. Kai bacci a ranar? A bai kamata ba. Saboda idan ka mutu a wannan baccin ka shiga uku. A firikutuba na baku labarin wani mutumi da aka gaya min kes ɗin shi, na ce ni ban yadda ba, ya kamata a kai shi psychiatric. Ana gaya min labarin shi, yana nan tsallake, nace a kai shi psychiatric. Wai shekararsa kusan 10 wani yana gaba da babansa, yana gaba da mahaifinsa. Ya fara jinya, aka yi magani, aka yi magani, aka yi magani, duk matan suka guje shi. Daga ƙarshe sai aka ɗauka kai baban. Baban da ya buɗe ƙofa ya ga mutum a napep, ya ce ya aka ce bai da lafiya ne. Uba Allah sarki, ya ce rabon dangan shekara sama da 10 tsakanin baban da shi bai kai tafiyan minti 10 ba. Ya ce a shigo da shi. Da aka shigo da shi ko magana baya yi. Ya ce wani na yafe maka da abin da kamar na yafe maka. Ba a bashi ko maɗaci ko paracetamol ba, Allah ya warkar da shi. Wannan wanda suka kai shi ne wallahi ya ban labari. Ya ce kaga wannan mutumin da ya tafi muga sai ya tafi, ya ce ka ji labarinsa. Mahaifinka kar ka yadda wani abu ya shiga tsakaninka da shi, saboda ya maka wani abin da ba wanda ya isa maka sai shi. Kai ɗin wani tsoka ne na jikin shi, ba dan shi ba da baka zo duniya ba. Allah sa muna ganewa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya suke matuƙa ga mahaifiyarsu. Ka duba Anas dan Malik yadda yake bin mahaifiyarsa Ummu Sulaim sau da ƙafa, yake binta sau da ƙafa. Ba su yadda wani abu ya haɗa su da mahaifansu. Duk yadda kake tunanin iyayenka sun wuce wajen, duk yadda kake tunanin matakin iyaye, kawai iya abin da zaka iya tunawa ne, amma sun wuce wajen. Ɗawainiyar da ka sa su baka sani ba. Allah ka raba mu lafiya da iyayenmu. Da ga sa yake cewa ka tuna falalan Allah a gare ka, ka tuna falalar iyayenka a gare ka. Kada ka yadda ka yi wasa da bautar Allah, kada ka yadda ka yi wasa da biyayya ga iyayenka. Sai ya ce wal kibaru wal kibara wa iyyaka wal kibara. Yace yaro ina maka jan kunne, ka kiyaye girman kai, wal azamata da jiji da kai. Galibi abin da ya fi sa dan adam girman kai abu guda uku ne. Kuɗi, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana yin kafafa da jiji da kai da nuna isa in yaga ya samu wadata. Abu na biyu shine mulki. Abu na uku shine ilimi. Wannan su suke sa dan adam girman kai. Kaga wannan abubuwan dukkan su guda uku kyauta ne daga Allah, babu wanda wayanka ne baka. Haka ne? Kuɗi Allah ne ya tsaga ya baka. Allah bai shawarce ka lokacin da zai baka. Ilimi Allah bai shawarce ka lokacin da zai baka. Jarrabawa ce. Allah madaukin sarki na jawa ta ko ina. Yake cewa fa innaha min amali shaytan. Yace kaga girman kai? Inji shi baban yake ga dan, ya ce kaga girman kai aikin shaytan ne. Wa huwa lil mu'minina aduwwun mubin. Yace girman kai a wajen mumini wani abin adawa ne mai mabayyani a fili. Duk yadda kai tunanin girman kai, duk yadda kai tunanin girman kai, To masifarsa ta wuce da kake tunani kuma. Shi yasa ya haɗa wayannan abubuwa guda biyun. Duk wanda Allah ya raba shi da wayannan abubuwa guda biyun, to ya rabu da Allah lafiya. Ya bar duniya lafiya. Tsakaninka da iyayenka lafiya kalau? Masha Allah. Tsakaninka da Allah babu girman kai? Alhamdulillah, lafiya lau. Malamai suka ce girman kai kala biyu ne. Akwai girman kai na waje, akwai girman kai na ciki. Girman kai na waje shi ake cewa al-kibru, girman kai na ciki shi ake cewa al-ujubu. Kowanne a ciki Allah madaukakin sarki yayi fushi da mai yin sa. Matsala ta farko da mai girman kai yake samu shine duk wa'azin da za a masa da Qur'ani da hadisi ba zai gane ba. Kawai ka riƙe wannan. Ka kula a abokananka da ka sani, wanda yanzu kai ka haƙurtar da kanka zo wajen karatu. Duk wani abokin da yake da girman kai, shi yana ga ya zo karatu, kai ma baka da abin yi ne sa kake zuwa karatu. Shi yasa Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah ya ce wanda suke girman kai a doron ƙasa ba da wani dalili ba, ba da haƙƙi ba, Allah ya ce zan kawar da fahimtar ayoyina daga gare su. Ibn Kathir yake cewa Allah madaukin sarki zai jarrabi mai girman kai saboda girman kansa. Allah sarki zai hana shi fahimtar dalilan da ke cikin Qur'ani ko dalilan da ke cikin hukunce-hukuncen shari'a. Sannan wanda daga cikin magabata yake cewa dukkan mutumin da yake da girman kai ba zai taɓa samun ilimi ba. Eh, duk mutum mai girman kai ba zai sami ilimi ba. Duk mai kunya ba zai sami ilimi ba. Kai kana ga ka zo gaban malami ka zauna ya koya maka qawaidi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, arba'un hadis. Kai ni kama ni zan zo gaban wani zauna? Kai ba da ni ba. Har Ahlus sunna wannan wutar ta ci su. Barka ji gaskiya. Zaka samu ustazu ya fahimci sunna, amma abin da zai kashe shi a rayuwar shi ya ƙin ilimi shine girman kai. Idan ya zo ya ce ma zai yi karatu, sai ka ce to ko sai arba'una mu fara. Sai ce a ni sai Bukhari dan sa. Bai taba karanta hadisi ba, ya tafi Bukhari. Shi yana ganin wai a gan shi da arba'una hadis, a gan shi da Bulugul Maram, ya zo karatu zai na ganin kaman kai gaskiya sha wuce wannan ajin. Girman kan sai ya hana shi ilimin, sai ya rayu cikin jahilci. Idan baka sani ba, baka sani ba ne. Ilimi ba a ƙaryarsa. Yanda ka san yunwa in kana jinta ko baka faɗa ba za a gani a fuskar ka, to haka ilimi idan baka da shi kawai baka da shi ne. Wanda daga cikin magabata yake cewa duk mutumin da bai yi haƙurin, bai ƙasƙantar da kanshi na ɗan lokaci kaɗan ba, ya cire wa kansa girman kai, ya koyi abu a addini ba, zai rayu cikin jahilci. Idan kuna jin wasu tambayoyin da wasu suke yi, abin zai baka mamaki. Abin da ya hana mutum koya shine girman kai. Akwai wanda take min tambaya cewa wai idan tana alwala sai ta yi tusa, Allah ta bata karye ba ko? Nace dama kai karayi kina, tace ita haka take rayuwarta kawai. Inda tana alwala kawai sai ta yi iska kawai ta ci gaba ne. Nace ba kiya zuwa islamiyya ne? Tace no no malam, I don't have time, you know, I'm so very busy, I'm not busy. And then zan je zauna gaban mutum, so irin yaran yan ƙarya, irin yaran ka san muryar su ma canza yake a irin yaran Abuja Abuja na yi. Muryar su ma ga malam ka gane ai irin kaza, malam kaza. Nace kin ga ke me jawabu dariya? Ba ta saki islamiyya ba? No malam, because you know ka san be over stress muka da boko, then akwai lesson, then ba zaki malaika wala kir bayani. Ibn Sufyan ibn Uyayna yake cewa din mai girman kai Allah madaukin sarki zai zare masa fahimtar ayoyin Qur'ani. Ana karanta maka aya zaka gane shi, sai a mai tafsiri, ai mai amfani tafsiri goma ya kasa ganewa. Dan girman kanshi ba zai bar shi ya saukar da kanshi ya fahimci abun ba. Duk mutum mai girman kai Allah yana toshe zuciyarsa. Shi yasa cikin suratul Ghafir ayat 35 Allah ya ce kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Allah ya ce haka nake kulle zuciyar dukkan wani mutum mai girman kai. Allah ya ce zan kife zuciyarsa.
Zan rufe zuciyarsa, zan sa makulli in dode ta, duk abin da zai amfane shi Allah ya ce ba zan bari ya gani ba. Ba shi girman kai ba, Allah ya ce mu zuba. Zaka shiga uku ne idan ka zama mai girman kai. Shaukani a cikin Fathul Qadir yake cewa Allah madaukin sarki yana toshe zukatansu. Abin da yake nufi shine dukkan mai girman kai Allah madaukin sarki zai hana zuciyarsa da sauran gangan jikinsa moran abin da Allah madaukin sarki ya saukar na ayoyin Qur'ani. Idan kaga mutum yana da girman kai, yana da wata sifa ta rashin imani da Allah sosai. Shi yasa Allah sarki suratul Nahl aya ta 22 zuwa 23 ya ce ilahukum ilahun wahid. Allah kafin ya jan kunni akan girman kai sai da ya gaya muku cewa Allah abin bauta guda ɗaya ne. Allah ya ce abin bautan ku abin bauta ne guda ɗaya, fallazina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce wanda ba su yi imani da lahira ba, qulubuhum munkira. Allah ya ce zukatansu suna masu ƙi, wa hum mustakbirun. Allah ya ce kuma suna da girman kai. La jarama, Allah ya ce babu makawa, annallaha ya'lamu ma yusirrun. Allah ya ce idan ka ɓoye a waje kan kai mai tsoron Allah ne, kai mai tawadu'u, a zuciyarka ka rena mutane. Allah ya ce wa ma yu'linun. Allah ya ce in ka bayyana ma, Allah ya ce din na sani. Innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah ya ce a gaya mana baya son mai girman kai. Idan kai girman kai Allah bai so ka, ina zaka je ka? Allah ya ce baya son ka, baya ƙaunar ka. Duk mai girman kai Allah ya ce sai ya sa shi a wuta. Ghafir aya ta 60. Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce wanda suke girman kai wajen bauta min, Allah ya ce za su shiga aljanna wuta, za su shiga jahannama suna kaskantattu. Shi yasa gidan aljanna ma dama na wanda ba masu girman kai ba ne. Duk wanda gashi a aljanna to bai da girman kai. Haka Allah ya faɗa cikin Qasas ayat 83. Allah ya ce tilka darul akhirah. Allah ya ce wancan gidan lahiran naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce mun tanade shi ne ga dukkan wanda ba sa neman kafafa a gidan duniya, wala fasada, sannan ba su yin barna a duniya, wala aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce kyakkyawan ƙarshe na ga masu kiyaye dokokin Allah. Har a tafiyar ka sai da Allah ya ja ma kunni. Tafiya wannan sai da Allah ya gaya ma kada kai girman kai a tafiyar ka. A cikin suratul Isra 37 Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha. Allah ya ce kada ka dinga tafiya a duniya kana takama, kana fankama dan Allah ya baka wani abu. Idan Allah ya so abin da ya baka a daidai Allah zai kwaci. Idan gadara ka dukiya, idan Allah ya so a raɗe zai tsiyatar da kai. Sai ka kana kuɗin gaba ina account sai a ce bankin ya liquidating. Idan kana magana kana da warehouse, Allah ya sai cinna maruta ya ƙone. Idan motoci kake da Allah ya cinna musu ta su ƙone. Idan Allah ya so tsiyatar da kai, wallahi idan zaka mayar da kanka kuɗi, wallahi sai ka ƙare. Ka siyar da kominka dan kar ka talauci ba, kai ma ka siyar da kanka, wallahi sai ka ƙare. Shi yasa Allah yake cewa innaka lan takhriqal arda. Idan zaka taka ƙasa da takama, kana takama, Allah ya ce kafarka ba za ta huda ƙasa ba yi. Walan tablugal jibala tula. Allah ya ce in zaka daga kai sama ba za ka kai dutse tsayi ba yi. Kullu zalika, Allah ya ce wannan girman kan da ka gani kana sai'uhu inda rabbika makruha. Zunubin shi a wajen Allah abin ki ne. A wajen Allah zunubin sa ma babba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Mas'udu yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce la yadkhul jannata man kana fi qalbi mithqala habatin min kibarin. Manzo Allah ya ce duk wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar hatsi kwatance na girman kai, annabi ce a ba za ka shiga aljanna ba. Ba za ka shiga aljanna ba kawai. A gidan lahira kuma gida biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu suna wuta, mu kuma Allah da muna aljanna. Eh ɗin nan kawai, eh no shaking ai. Allah ya da no shaking. Kana karanta suwar ta yana zaka yi girman kan? Wannan labarin mutanen ba zai kwankwasa zuciyarka ga garin ma girman kan ba? Ka gwada mana. Kana ji ana ce maka ga wasu bayan Allah wanda sun fika kusanci da Allah, amma ka dube yadda suka haukace wajen bautar Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce in dai kana da gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai a zuciyarka, kana tafiya kana fankama, kana takama, kana magana kana fankama, kana takama, ana magana kana cewa ni kai waye?
Asalinka ƙazanta, mahaifinka ƙasa, efa cikinka cike da kashi, ka mutu a sa ka a rami ka zama mushi. Kai waye? In baka gane kai waye ba, na gaya ma yau kai waye. Abin da aka yi ka da shin ya fito ya taɓa kaya sai an wanki. In ya taɓa hannunka sai ka ɗauko tsimma kana kai ɗin fa kenan. Wani girman kai za ka yi? Wani tafiya ya zo wucewa ta gaban Sayyidina Umar yana fankama yana takama. Umar ya ce kai ya haka ne, dan gyara tafiyar ka mana. Ya ce ya Umar la ta'rifuni, baka san ni ba. Ya ce a ai ni ko na san ka. Ya ce ai ko Umar da ka san da ba za ka mu wannan tambayar ba. Ya ce ai da nafi kowa sani ka sama na maka wannan tambayar ai. Umar ya ce ba kai ba ne wanda babanka ƙasa ba? Abin da ya fito a jikin babanka da za a halicce ka da shi babanka ma kyamarsa yake ba? Kana tafiya cikin ka falda kashi, in kana kashi sai ka toshe hanci. Idan ka mutu a sa ka a rami tsutsa ta ci ka ba? Ba kai ba ne? Ya ce all right. Ko sai fara tafiya mai kyau. Shi ya manta da shi waye ma. Wani mutumi to yana wajen manzon Allah, da ya ji an faɗi wannan hankalin shi sai tashi. Sai ya ce ya manzon Allah, shi mutumin ɗan gaye ne sahabin. Ya ce ya manzon Allah, idan mutum yana so ya ga kayan shi fefes a gonki a goge, takalmin shi ya sha polish, komai shi fefes, wannan ma girman kai ne? Manzon Allah sai ce a'a, ai inna Allah jamil, Allah kyakkyawa ne, yuhibbul jamal, Allah yana son abu mai kyau. Abin da ake nufi da girman kai shine batarul haqqi, a gaya ma gaskiya ka yi watsi da ita, wa gamdin nas, ka kalli mutane ka rena su. Wani fa idan ya tashi yana maka wayo fa, in Allah ya dan bashi canjin sa, in yau zai gaisa da kai, kana lafiya, sai baka hannu haka, kana lafiya. Akwai wanda muka zo gaisa fa da na riƙe hannun shaka, a ya uri zaka ji min ciwo. Sun ji ma ciwo. Gaisuwa fa da muke fa, ina ga nan ya dan samu kuɗi shi ne fa kaɗan fa, ba wani kuɗin kirkewa. Ya ce a malam ya guri zaka ji min ciwo. Na ce a da ciwo hannunka ne? Ce a babu, ka san zan ji mar ciwo. Wani tare za ku tashi, ya dan je Lagos sai shi ya samu kuɗi, ko ya dan yi wani harƙalla sai ya samu kuɗi, in ya zanka sai ce ni wannan ba ƙanin su wani ba ne, ka ma fi shi a amma wai yana so ya gaya maka wai yayanka ne, wai yayanka ne sa'an sawai. Ina za mu je da girman kai ni? Akwai a ruwayar Muslim daga Abi Huraira, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce a gaya mana al-izzu izarahu. Allah ya ce jiji da kai da nuna isa gyautan Allah ne. Wal kibru, girman kai, rida'ahu, mayafin Allah ne. Allah ya ce fa yunazi'uni, duk wanda ya kuskura a wannan sifa guda biyun da jiji da kai a ciki, shine jiji da kai da girman kai a waje, Allah ya ce duk wanda ya ce zai yi tarayya da ni cikin su, Allah ya ce azabtu, wallahi sai na kona shi. A wata riwaya adkhaltuhu nari, Allah ya ce wallahi sai na sa shi a wutata. A wata riwaya Allah ya ce sai na sa shi a jahannama. Saboda mayafin Allah ka yafa, zanin Allah ka daura. A idan aka je kiyama sai Allah ya ce to kai da ni sai mu ga yau waye Allah. Mai girman kai ina zai shiga ni? Akwai wata riwaya ta Abi Hurairah, nan ma tana cikin Sahih Muslim. Yake cewa manzo Allah ya ce mutane guda uku ranar kiyama Allah ba zai musu magana ba. Allah ba zai tsarkake su daga zunubansu ba, yafi yadda Allah zai su ba sa ciki. Wannan bonanzan da Allah zai kalli zunubanmu cewa ne yau sunanka Usman Yusuf, Allah ya kalli wasu zunubanka 10,000 ba girman kai, sai Allah ya ce mala'iku kuma da su zero. In an maida zero ce ku sa lada a wajen, kuninka so 10, kuninka so 700, wuce ka tafi aljanna. To manzo Allah ya ce akwai mutane guda uku da wannan bonanzar ba za su samu ba. Muawiya yake cewa ai manzo Allah ya ce Allah ma ba zai kalle su kallon rahama ba, kuma manzo Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗin gaske. Manzo Allah sai ya ce dattijo mazinaci, ga tsufa ga kwartanci, tsoho kwarto, akwai ciwo yayi shekarar ka 60 70 ka gagar ƙyale yayan mutane. Haba tsoho gashi ya tsufa ba abun ma da zai iya yin an bar shi, amma kuma duk da haka bai dina yawon tazubar ba. Manzo Allah ya ce to Wannan mutumin da ba sha'awa ba ce ta shi bala'i ne, Allah sarki ba zai masa, ba zai kalle shi ranar kiyama yana da azaba mai raɗi. Wa malikun kazzab, manzo Allah ya ce da mai mulki makareci. Lokacin da yake campaign duk wasu bayanai za a yi, agenda kaza, agenda kaza, duk zai gaya muku ajendodi, amma duk na ƙarya ne. Manzo Allah ya ce shi ma yana ciki. Manzo Allah ya ce wa ailun mustakbir, da talaka mai girman kai. Ga ba ko naira, ga halin masu kuɗi. Yanzu ne mai kuɗi yayi ba sai a ce yana da kuɗi ba? To shi bai da ko naira, amma kuma masu kuɗin ma yana sai yake yi. Eh, gashi kuma ba kunguna ba, amma kuma shi ya fi mai kuɗin ma girman kai. Shi manzo Allah yake cewa talaka mai girman kai. Akwai Salama ibn al-Akwa ya ba da labarin wani mutumi ya zo jan manzo Allah za su ci abinci da annabi. Annabi sai ya sa hannun dama suna ci, sai shi wannan mutumin su ko annabi hannun hagu a tire. Sai manzo Allah ya ce kai, cire hannunka na hagu sa na dama mana. Sai ce a'a, no no, ai ya manzo Allah ni hannuna na daman bana iya daga shi in sa shi a bakina. Manzo Allah sai ya ce daga yau ba za ka sake ba, tunda girman kai ne hana ka ci da hannun dama ba, daga yau ba za ka sake daga hannun ba. Annabi yana masa wannan magana, hannun ya san kare haka har ya mutu. Hannun ya san kare. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Harisa ibn Wahab al-Khuzai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan ba ku labarin yan aljanna ba. Sahabbai suka ce ya manzo Allah waye? Manzo Allah sai ya ce dukkan wani mutum mai rauni, abu raunanarwa, da a ci saboda yadda yake bin Allah, gashi ana ganin shi kaman wani bai da komai haka, mutum ana ganin shi ba wani abu mutum mai daraja ba cikin al'umma. Manzo Allah yake cewa amma yana da biyayya ga Allah, da zai yi rantsuwa ma Allah kan wani abu da Allah zai kuɓutar da shi. Manzo Allah sai ce ba zan ba ku labarin ƴan wuta ba. Sahabbai suka ce manzo Allah waye ƴan wuta? Manzo Allah sai ya ce dukkan mutumin da yake da tsananin husuma, an faɗa haɗa kai da mutum ka ta naciya, ana raba, kana kwacewa, kana fizgewa, kai bar dai ba. Annabi ya ce a gaya maka ka sai tikitin wuta. Manzo Allah yake cewa da kuma mutumin da yake tafiya yana takama, yana tafiya yana takama. Manzo Allah ya ce ga kuma girman kai, wannan mutum ba zai shiga aljanna ba, bai shiga aljanna ba. Sannan akwai riwayar Abi Sa'id al-Khudri, ita ma tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2857. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an kewaye aljanna da wuta, an ihtajat jannatu wa afwan, an samu cece kuce tsakanin aljanna da wuta. An samu dan tattaunawa haka, dialogue, aljanna ta faɗa, wuta ta faɗa. Sai aljanna ta ce ni dai Allah ya halicce ni ga masu rauni, talakawa, wadda ba masu girman kai ba. Wuta ta ce ni kuma ki ji, an halicce ni ga masu jiji da kai ne da masu girman kai ne. Allah madaukin sarki da ya ga suna da cece ku ce sai ya ce ku tsaya, bari raba wannan rigimar. Allah sai ce ke na halicce ki ne dan rahama ta ke aljanna, ke kuma wuta na halicce ki ne domin azabtar da wadda suka min girman kai. Amma dukan ku biyu Allah ya ce na alƙawari sai na cika ku, sai na cika ku. Manzo Allah ya ba mu labari a ruwayar Tirmizi, hadisin Abi Huraira, yake cewa ran tashin kiyama idan aka gama tara mutane a filin kiyama gaba ɗaya, za a kawo wuta tsakiyar mutane. Idan aka kawo ta sai ta fito da wani kai. Wannan kan manzo Allah yake cewa tana ji, tana gani, tana da harshe. Harshen wutan zai yi magana, zai ce Allah ya wakilta ni da cin mutane guda uku ga dukkan mutumin da yake da jiji da kai a cikin zuciyarsa da kuma girman kai a waje, su ne mutane na. Da kuma duk wanda ya bauta Allah wani Allah kuma bayan Allah, da kuma masu yin zanen mutane, ba masu ɗaukan hoto ba, masu zane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuhsharul mutakabbiruna yawmal qiyamati mithla zurri. Ran tashin kiyama duk masu girman kai ba za a tashe su a wannan surar tamu ba, za a tashe su ne manzo Allah ya ce kaman ƙwayar hatsi a filin kiyama, haka za su taso kaman ƙwayar hatsi. Yaghshahumuz zul min kulli makan. Manzo Allah ya ce kaskanci zai mamaye su ta ko ina.
Mutane a filin kiyama za su na taka su ma suna wucewa ba su sani ba. Za mu dinga macin a kansu. Mutane ne amma kai ba za ka ji ba saboda ko kiyashi ba su wuce ba. Haka za ka taka ka wuce, mutum ne kuma ba za ka taka shi ka wuce. Haka za a dinga macin a kansu a filin kiyama, ana tattaka su ana wucewa. Ba su dina sun ce sun yi sama ba, to Allah bara lahira ya maida su ƙasa. Bayan an gama hisabi gaba ɗaya an gama tattake su, manzo Allah ya ce yusaquna ila sijnin yusamma bulasu. Daga nan sai a kora su cikin wuta. Akwai wani prison a cikin wutan sunansa Bulas. Ta'aluhumun narul anyar. Manzo Allah ya ce wutar da tafi kowace wuta bala'i ita za ta dinga ambaliya a kansu. Wanda yake tabbatar maka cewa wuta ba irin wutar mu ta duniya mai ci bal bal, a'a babu. Malamai sun siffanta wuta yadda kasan talge ko kunun gyada haka take wutar jahannama. Ita ruwa ce kawai, shi yasa za ta dinga ambaliya a kansu. Yusaquna isaratu ahlin nar inatul khabal. Manzo Allah ya ce ruwan diwa da ruwan ciwo da ruwan raunin yan wuta shi za a dinga ba su suna sha. Manzo Allah ya ce sunan shi inatul khabal. Wannan ruwan idan ya diga a cikin jahannama haukacewa take yi. Ita ma wuta tsoron wannan ruwan take ji. In ya diga a cikinta sai ta haukace. Amma shi za a dinga ba su suna sha. Abubakar Siddiq, sahabin manzon Allah, ya ce ba za a taɓa samun wani mutumi cikin musulmai ba ya ƙasƙantar da wani musulmi don saboda Allah ya masa wata falala, ka yi girman kai ma wani musulmi face sai wannan ƙaramin ya fi ka daraja wajen Allah. Yanzu misali sai na kalli wannan, sai na ga wani shi ƙarami, ni babba, sai na nuna masa girman kai ko isa ko jiji da kai, to Allah maɗaukin sarki zai ɗaukaka shi a kaina. Ba ni na ɗaukaka kaina a kan shi ba, to Allah zai ƙasƙantar da ni ya ɗaukaka shi a kaina. Muhammad ibn Hassan ibn Ali, jikan Ali ibn Abi Talib, yake cewa dukkan mutumin da ba za a taɓa samun mutumin da a duniya wani abu na girman kai ya shige shi ba. Kawai ku riƙe wannan karatun, ka wutar da kanka. Ba za ka taɓa samun wani mutum wani abu na girman kai ya shiga zuciyarsa ba face ya rasa wani percentage na hankalinsa. Duk mutum ka kula, duk mai girman kai za ka ga ya fara ɗabi'a da mahaukata. Dan Allah, mutum ne Allah ya yi sa tafiyarsa haka, saboda wai shi mai girman kai sai ya kwambare haka. Da Allah yanzu na hankali ko hauka, tun bayan sa yana ciwo har bayan wai ya saba. Idan kuma yana so ya dawo normal kuma sai ya sake wani sabon ciwon bayan. Magana in zai yi sai ya wahalar da kansa. Kana lafiya? Lafiya lau dai ko? Gida lafiya lau ko? Eh, wai shi dai mai girman kai wai. Idan zai gaisa da kai sai ya wahalar da hannunsa. Sannun ku fa, sannun ku dai, sannun ku, sannun ku, sannun ku. Zaka na ganin zai dinga wasu ɗabi'u na mahaukata. To shi yasa a wannan jigar sai na Ali yake cewa duk mutumin da yake da wani abu na girman kai a ransa, wallahi sai ya rasa wani abu na hankalinsa. Kawai ka wana za ga yana wasu ɗabi'u, ku kuna masa kallon mahaukata, mahaukaci ba? Shi kai wani ba guduwa abin baka ruwa yake fa. Eh wallahi, ku kuna mai kallon mahaukaci, shi kuma yana kallon ku ku kaskantattu. Za ku kai abin fa yau fa wani sabon kuma salo ne fa. Bari mu ga yau kuma wani sabon salo za a canza. Eh, za ku kullum yana samun matsala a hankalinsa. An su tambayi Suleiman, ɗaya daga cikin magabata, cewa wai wani irin zunubi ne wadda ayyuka kyakkyawa baya goge shi? Da Allah ya ce innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Wani zunubi ne kyakkyawan aiki baya goge shi? Yace girman kai. Shi wannan babu. In dai ka riga kai girman kai, maganan wai kai sallah, kai azumi, kai aikin haji, kai zakka, kai waye, kai tsamanin wai zai kankare ma girman kai, a'a mun jin ba. Wayannan ba zai ba sai ka sa kanka a ƙasa, ka yi kuka, ka zubar da hawaye, ka roƙi Allah, ka yi nadama, ka ɗaga hannu, ka kasa bacci. Allah wa sarki sai ya ce to na yafe ma, amma kar ka saki. Girman kai kala uku ne. Akwai girman kai ga Allah. Kawai Allah girman kai. Shine abin da Fir'auna ya yi. Ya ce ana rabbukumul a'la. Eh, ce ni ne Ubangijinku babba. An gane? Shine kuma Namruz yayi ma Annabi Ibrahim da yake ce ana uhyi wa umit. Yace ni ma fa ina kashe ina rayawa fa.
Wannan shine girman kai mafi muni, kawai Allah girman kai. Kawai Allah girman kai. Girman kai na biyu shine kawai manzon Allah girman kai. Eh, shi yasa Allah yake cewa anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Mutanen Fir'auna suka ce yanzu za mu imani da Annabi Musa da Haruna, alhali mutanensu da iyayensu gaba ɗaya bayin mu ne, gaskiya ba za mu musulunta mu imani da su ba, ba za mu yarda ba. Da haka idan kawai manzannin Allah girman kai, an ce maka manzan Allah ya ce kaza, ce kai ka san hadisan ne fa akwai da'ifai akwai sahihai, to ai ba yanzu gane sun ne ma kawai babban ma matsala, ba ma aiki da hadisin ba, ƙarya kake yi, baka so ka san sahihin kowa da da'ifin ba. A ce maka hadisi a Bukhari ka tsaya kana cewa to ai hadisan ne da yawa, akwai sahihi akwai da'ifi. In an ce maka manzon Allah ya ce dan uwana, ka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Nayi sabo, na saba wa Allah, ban sani ba, ashe annabi ya hana abu kaza. Aka ce manzo Allah fa ya hana, sai ka ce sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji mun yi da'a, Allah wanda muka yi a baya ba mu sani ba, ka gafarta mana. Rabbana, Allah mun sani wajenka za mu dawo, Allah duk rayuwar nan mun san ƙarya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi mutanen garin Makka sun mai girman kai a cikin suratul Zukhruf aya ta 31 suka ce laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim. A yanzu dai ba da ba wannan marayan aka ba wa annabtan ba, bai da uwa bai da uba, maraya a bashi annabta. A da dai an duba cikin garin Makka ko Ta'if din ba shi ba da aka bashi, da za mu bi shi, amma shi Muhammad din ba zai bi shi ba gaskiya, saboda kaga ai maraya ne, ba zai yi ba. Sai girman kai ma mutane. Shi yasa wannan girman kan da zaka wa halittu bayin Allah, idan kana yi kana min girman kai, ko ina ma girman kai, ko kana wannan girman kai, da kai da Iblis ɗabi'a ku ta zama ɗaya. Ɗabi'a da Iblis ne yayi. Haka Allah fara shi sura Araf ayat 12, ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yace ya Allah, ni na fi Adamu alkhairi fa, na fi shi albarka mana, na fi shi alkhairi. Allah ni ka halicce ni daga wuta, ka halicce shi daga tabo, kuma a ce masujada, gaskiya Allah ba zai yi ba. Allah gaskiya ba zai yi ba. Shi yasa babu abin da zai raba ka da girman kai sama da ka ɗauki rayuwar manzo Allah ga yadda ya rayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai girma, mai saukin kai matuƙa da gaske. Annabi yana zaune akan buzinsa, Nana Fatima za ta shigo gidansa, sai ya sauka a buzun, sai ya zauna da ita, ba ta zauna. Yarsa fa. Kawar Nana Khadija za ta shigo gidan, yana kan buzun sai ya sauka ya bata, ya sa a mata goma ta arziki, ya ce a mata abin alkhairi. Tana zuwa gidan nan a lokacin Nana Khadija. Manzo Allah zai je kasuwa yayi siyayya, a cikin bakin rigarsa haka zai zubo kayan cefanen ya riƙe haka ya kawo gida. Takalmin manzo Allah zai tsinke, ya ce Aisha akwai zare da allura? Ta ce akwai. Ya ce ba nan dinke takalmina, ya dinke takalminsa. Manzo Allah da kanshi yake hada wa dabbobinsa abincinsa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah an sha ganin sa a cikin garin Madina yana tafiya ba takalmi a kafarsa, saboda nuna maka cewa shi mutum ne mai tawadu, mutum ne mai kaskantar da kai ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yadda kai tunanin kaskantar da kanshi ga Allah, manzo Allah ya wuce nan. Akwai ran da an tare iqamar sallah, annabi zai yi kabbara, sai wani mutum ya ce ya manzo Allah ina da uzuri ba, akwai dan buƙata haka. Manzo Allah sai ya ce jama'a ku tsaya. Annabi ya je ya same shi ya tattauna da shi, sahabbai har wasu sun gaji da tsayuwa, manzo Allah bai gama sallama mutumin can ba. Annabi ya gama jin bayanansa gaba ɗaya, annabi sai ya dawo ya ce na'am, Allahu akbar. Tsohuwa tukub za ta samu manzo Allah a cikin sahabbai, ta ce ya manzo Allah ina da buƙatar abin da za a bani na abinci, da yake baitul mali na hannun manzo Allah. Za ta kira manzo Allah ya ce manzo Allah babu mai a gidana, babu gari, babu alkama, babu kayan yaji, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Annabi sai ya sa a je baitul mali a ɗaukan mata buƙatunta a bata. Sallallahu alaihi wasallam. Mata shi na Aisha, ka duba shekaran ta 18 annabi ya rasu, tana yi shekara 12, 13, 14, 15. Annabi ya ce ai goye goye, ta ce to ta dane bayan annabi. Annabi ya jere ta nan ya dawo. Annabi ya ce to ni ma ki sauka ni man hau. Annabi sai ya sauka, Nana Aisha sai ta hau bayansa. Annabi ba girman kai. Akwai lokacin da Habashawa suka za su yi wasa a masallacin maza, hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ta ce annabi na so in gani. Annabi ya haka da hannunsa a bakin ƙofar ɗakin ta, ya ce ta daura haɓarta a nan. Sai da ta gama kallo ta gaji, annabi ya ce kin gaji? Ta ce na gaji. Annabi ya ce kuma gida.
Idan mata annabi suka yi abinci, manzo Allah in tuwon yayi daɗi zai cinye su da hannunsa. Amma idan tuwon bai yi daɗi ba, zai ɗan ci kaɗan sai sha ruwa, sai ce alhamdulillah, sai ɗan yi haka. Misali zan bayar. To don dai haka ne, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.